ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da kasancewa a wannan rana mai albarka ta 19 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1445 hijira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 1 ga watan 1 shekara ta 2024, sabuwar shekara ta Turawa. Allah ya sa mun shiga a sa'a. Allah ya ba mu duk alherin da ke cikin shekarar, ya kare mu da dukkan sharrin da ke cikinta, arzikin da ke cikinta Allah ya raba da mu, talauci da matsi da ke ciki Allah ne santar da mu. Allah ya sa mu bauta masa bauta sama da wacce ba mu bauta masa a baya ba. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Alƙasas, wanda yau da taimakon Allah ta'ala za mu ɗora a kan aya ta 12 a cikin ƙissar Annabi Musa da Fir'auna, haihuwar Annabi Musa da renonsa da aka yi a gidan Fir'auna. Idan 'yan uwa za su iya tunawa a baya, mahaifiyar Ƙur'ani ya gaya mana mahaifiyar Annabi Musa ta haife shi, kuma a lokacin da Fir'auna yake yanka 'ya'ya maza idan an haife su, sai ta ga cewa bari ta yi wata dabara na tawakkali, ta ɗauki ɗan yana jariri, ta naɗe shi, ta sa shi a cikin akwati, ta wullar da shi a teku. Ruwa ya ta tafiya har Allah ya kai shi lokacin da aka tsince shi, kuma aka tsince shi a gidan Fir'auna. Fir'auna ya ce a yanka shi, matarsa ta ce a'a, ba za a yanka shi ba. Asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada, zai mana amfani ko kuma mu riƙe shi a matsayin ɗa. Allah ya ce ba su sani ba, wahum la yash'urun. Har inda aka zo Allah ya kaddara aka yi ta tattaunawa har aka nemi waye za ta shayar da wannan yaron don a riƙe shi, kuma aka samu wacce za ta shayar da shi. Akwai ‘yar uwar Annabi Musa a gidan Fir'auna. Ita mahaifiyar Annabi Musa sai ta ce wa ‘yar uwarta ko ‘yarta, ‘yar uwar Annabi Musa, ta ce da Allah ki bi min labarin ɗana, ki gaya za a yi da shi. Wa qalat li ukhtihi qussihi. Ta shiga ta neman sa a gidan Fir'auna, tana dubawa ta ga an kashe shi ko ba a kashe shi ba, a ina aka kai shi, waye za ta shayar da shi. Fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun. Tana bincika, tana dubawa har sai da inda ta ainihin wato hango shi, shi Annabi Musa yana jariri kenan a cikin gidan Fir'auna. Su dai mutanen Fir'auna da Fir'auna duk ba san ana bincike akan Annabi Musa ba. Ta kai mata labari, hankalinta ya kwanta. To shine yau Alarama zai karanta mana dangane da abin da ya shafi shayar da shi da kuma gwagwarmayar da aka yi har dai zuwa ƙarshe mai Allah ya ci. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Haka dai.
بسم الله الرحمن الرحيم. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am, Allah madaukakin sarki ya ci gaba da yi mana bayani na hikimominsa da ƙudura tasa da irin yadda ya tsara al'amari ga Annabi Musa don har ya mayar da shi zuwa ga mahaifiyarsa. Allah ya ce wa haramna alaihi almaradi'a min qablu. At-tahrimu a nan ana nufin alman'u. Almaradi'u jam'i ne na murdi', wato mai shayarwa, bi dhammil mim wa kasr ad-da' ad-dad, murdi'. Ana nufin almar'atu allati turdi', matar da take shayar da ɗa jariri. Abinda Allah yake nufi, mun hana Musa da ikonmu da hikimarmu, mun hana Musa ɗaya daga cikin mata masu shayarwa su shayar da shi kafin mahaifiyarsa ta samu labarinsa, kafin wato ‘yar uwarsa ta samu labarinsa. Abinda ake nufi, sai da muka ba da labari, sai da muka bari mahaifiyarsa ta gane ina za a kai shi, ‘yar uwarsa ta gane ina yake. Wa haramna alaihi almaradi'a min qablu, shine kalmar haramna ay mana'ana. Wannan tahriman qadariyan kenan, hanawa na kaddara, saboda karamar Annabi Musa da matsayinsa a wajen Allah. Allah ya kare shi, wato kar ya sha nono a wajen wata mace ba uwarsa ba. Malamai suka ce wa zalika li karamati llahi lahu sanahu an yartadi'a ghaira sadi ummihi. Allah ya kare shi bai sha nonon wata ba, ƙoƙarin a kai shi wajen wata ɗin haramna alaihi, muka haramta a kai shi wata ta shayar da shi, saboda Allah ya sanya wannan ya zama sababi da za a mai da shi wajen mahaifiyarsa, tunda wata bata tayar da shi ba, dole a kai shi wajen mahaifiyarsa. Za ku ji ya aka yi mai shayarwa irin mata masu shayarwa bata shayar da shi ba sai da ya koma wajen uwarsa, alhali uwar ita ta jefar da shi don gudun kar a gane ta haife shi. Mahaifiyarsa ita ce Amina. Mahaifiyar Annabi Musa sunansu ɗaya da mahaifiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Aminatu. Da tana jin tsoron ɗan kar a kashe shi, sai gashi Allah da ikonsa ya sake dawo mata da ɗan ta shayar da shi. Allah ce faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Wannan hikaya ne dangane da abin da ‘yar uwar Annabi Musa ta gaya wa Fir'auna da ‘yan fadar Fir'auna, ko kuna so in nema muku in kuma nuna muku, hal adullukum, in nuna muku gidan da za su kula muku da wannan ɗanaku, kuma za su yi muku nasiha, za su sauƙaƙa muku. Ita ‘yar uwar Annabi Musa ta san Annabi Musa ƙaninta ne, kuma ta san kes ɗin, ta san me ya faru. Uwarta ce ta haife shi, ta jefar da shi, aka tsince shi. Ba ta so ɗan ya fita daga hannunsu ya yi nesa.
Sai ta yi dabara, ta ce bari ta ba wa Fir'auna da hashiyar Fir'auna da 'yan fadar Fir'auna da 'yan kusa da Fir'auna, ta ba shi shawara ga inda za a kai Annabi Musa a yi renonsa. Allah mai iko. Ai ta gan shi a gidan, fa basurat bihi an junubin wa hum la shurun. Ba ta gan shi ba, ba ta ga ana ta ƙoƙarin ya za a kai shi inda za a shayar da shi ba. A wata riwaya malamai suka ce malam Fir'auna ya gwada a kai shi gidaje a shayar da shi, duk inda aka kai Annabi Musa wajen wata mace ta shayar da shi sai ya ki kama nonon. Kun ji wani ikon Allah. Fir'auna ya ce wannan wani irin ɗa ne, duk inda aka ba shi nono sai ta kuka ya ƙi ya sha, ya ƙi ya kama nonon kowace mace. Ashe malam saboda annabi ne, ba kowace mace ba sai matar da Allah ya tanadar da ita ta musamman. Ko matar da ta shayar da manzala Halimatu Sadiya, ai Allah ne ya tanadar ita dan kar a kai shi wajen wata haka haka. Babbar mace ce mai daraja. So Annabi Musa ma ya wuce a ɗebe shi a je a zuba shi a titi, kowa ma ta zo ta ɗauka. A'a, da haka aka yi ta kai shi ana tayawa, sai ya ƙi ya tsotsa, ita kuka, ya ƙi ya tsotsa, ita kuka. Shi ne ‘yar uwarsa ɗin sai ta zo ta ce wa Fir'auna da hashiyarsa, hashiya ‘yan fada, dogarai, fadawa, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, ko kuna so in nuna muku gidan da za ku kai shi su kula muku da wannan ɗana ku? Tunda sun shiga damuwa, matar Fir'auna ta ce kar a kashe shi. Fir'auna ya isa ya saba matarsa? Sabawa ne shi. Ai shi yasa duk wani mai mulki kake gani in dai matarsa ta shiga yadda za a yi sai dai ya da'a. Wane mutum malam? A haba haba Ustaz, ai ba a jayayya da matansu ai tab. Ai shi yasa duk wanda zai kamu in bai riƙe matar yalla bai ba, ai da sauranka ai. Tab, ai suna buga mulki, ai matan ke mulki malam. Ina gaya maka wannan fa ka fahimce ni da kyau. So ka je kana shirme, kana bush beating around the bush. Ka tsaya ka kama hanya ta ƙwarai inda za ka samu alheri. Yawwa, ka yi riko sosai. Hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum, wanda za su tsaya ya qumuna bi tarbiyatihi wa irda'ihi min ajli rahatikum wa rahati, inda za ku samu hutu, yaro ya samu hutu. Wa hum lahu nasihun wa hum la yamna'unahu ma yanfa'uhu fi tarbiyatihi wa ghidha'ihi. Za su yi masa nasiha kuma ba za su hana shi nasihar abin da ake nufi, ba za su hana shi abin da yake so ba wajen tarbiyarsa ko cin abincinsa, kuma ba za su tauye ba, ba za su cuce ku ba ku su karɓi kuɗinku na shayarwa alhali ba su yi shayarwa ba. Kawai sai ƙur'ani sai ba da labari kawai kamar sun ce mata eh, kawai sai ta ce akwai wani gida, sai ta kwatanta gidan mahaifiyar Annabi Musa, ta ce a kai shi gidan can, na san akwai wata mata mai shayarwa tana da nono mai kyau da take shayar da yara, kuma da mahaifiyar Annabi Musa ta haihu, kaga da nonon a kirjinta. Shikenan ba su sani ba su ai a matsayin Annabi Musa ai ba uwarsa ba ne. Malam ka rabu da Allah in ya zo shirya wani abu wallahi. Ha, sai Allah ya ce me faradadnahu ila ummihi, wani abu sai Allah ya ce sai muka mayar da shi zuwa ga mahaifiyarsa wacce ta ɗauke shi ta wulla shi a tekun ko a ruwan, ita ce kuma aka dawo mata da ɗan yau gashi kuma a biya ta, ko baka ji ba, ta shayar da shi kuma me a biya ta kuɗi. In wata yayi ta ce ku biyan kuɗi na. Eh, ya kaga wani lamari gata. Shi yasa malam in ba sa son ka, in suna faɗa da kai, in suna yaƙi da kai, ka kama Allah, sai Allah ya maka wani taimakon da hadda tukuici wallahi. Kawai abin da ake so riƙe Allah, ba sun dame ka ba, tashi ka gaya wa Allah. A'a, dan ranta idanta yayi haske, Wala tahzana, kada ta yi baƙin ciki da ɓacin rai. Suka ji abin da ta ba su shawara, ita yar uwar Annabi Musa ta nuna, ta ce ga gidan wata mata nan, amma da Fir'auna da hashiyarsa da matarsa ba su sani ba. Wannan kaɗai ya isa ya nuna maka Fir'auna ƙarya yake, shi ba Allah ba ne, mutumin banza kurum. Wai yana shi wai wa ana rabbukumul a'la. Kai Allah ne, gashi an zo an maka wayo a gidanka. Kaga abin da nake maka bayani kai, wato duk inda ka kai da girma da matsayi da wayo, wallahi a gidanka matarka za ta iya wasan ƙwallo da kai da yaranka. Yau sau nawa ake shirya mana a gidajenmu, malam? In babanku ya zo ku ce kaza, ni kuma zan ce kaza. Wallahi malam, ka zama dutse, baka bayarwa ƙiƙau. In suka yanko maka wani abu na karɓan kuɗi, da kanka za ka zare ka bayar, ka ce a ƙaro. Haka ake yi. Ba ka yi ka bayar saboda Allah ba, to za a maka wani ƙulle-ƙulle kuma za ka ba da kuɗin. Ba ka yi ka basu su yi kaza su yi kaza ba, to akwai hanyar da za a biyo maka kuma sai ka bayar. Kai duba wayo irin na Fir'auna, duba matsayi da mulki, har shi fa cewa shi Allah ne ma gaba ɗaya. Amma malam, ka duba yadda aka buga hankalin shi a gidansa. Haba, shikenan aka dawo da yaro gurin mahaifiyarsa. Allah ya yi wannan ne dan kai yatma'inna qalbuha, zuciyar mahaifiyar Annabi Musa, tunda ita uwar annabi ce, kar ta damu, ta samu kwanciyar hankali. Wa taqirru ainuha, idan ta yi farin ciki, ta ji daɗi saboda an dawo mata da ɗanta. Kuma wala ta hazana, wala ta yi baƙin ciki bali firaki, saboda rabuwan ta da ta yi da ɗanta da ta jefa shi. Ɗan da ta jefa shi a teku ya kamata ya nutse ai, amma wallahi bai nutse ba, ruwa ya ɗauke shi cikin aminci. Malam, Annabi Musa yana ta wasansa a cikin akwati, irin yadda yaro yake, yana karkaɗa ƙafofinsa da hannayensa. Aka ɗauke shi a mutunce gidan sarki, aka kula da shi. Ashe za a zo a gina shi, zai zo ya fafata, sai ya rugurguje wannan sarautar. Allah mai iko irin nasa. Ka ga mutum ƙarami ka rena shi, nan gaba ya zo ya shige maka hanci. Duniya kenan, ka biya hankali. Amin. Walita'lama anna wa'dallahi haqq, dan mahaifiyar Annabi Musa ta sani cewa alƙawarin Allah gaskiya ne, la khulfa fihi, babu saɓani, bal huwa ka'inun la mahala, ai mai kasancewa ne babu makawa, walakinna aksarahum la ya'lamun. Da yawa daga cikin su ba su sani ba, mutane ba san cewa alƙawarin Allah in yayi yana cikawa ba. Ai tunda Allah ya ce inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya, lalle sai mun taimaki manzanninmu da waɗanda suka yi imani a cikin wannan rayuwa ta duniya. Wa yawma yaqumul ashhadu, to Allah sai ya taimaka. Kai ma in ka tsaya ka kama Allah, Allah ya yi alƙawari, Allah ya muku alƙawari in kun tsaya kan daidai zai taimake ku. Da haka ku riƙe daidai, ku kama daidai din. Walakin aktharan nasi la ya'lamuna hadhihi alhaqiqa haqqal ilm. Da yawa daga cikin mutane ba san wannan haƙiƙa ba, haƙiƙanin ilimi. Waliza yasta'jiluna al-umura, saboda haka suke gaggawa a cikin al'amura, duna an yafnatu yaftinu ila hikmati ko hukumi, ba sa hankaltuwa zuwa ga hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin tsara al'amuransa a cikin halittansa. Daga nan ne ya koyan uwana za mu ga cewa waɗannan ayoyi da Allah ya karanta mana masu daɗin ji sun kawo mana uslubi mai kyau mai daɗi da yake mana bayani akan wani ɓangare na rayuwar Annabi Musa tun yana jariri. Dukkan wanda ya ji wannan tafsirin ya ji labarin yadda Annabi Musa ya rayu yana jariri har yadda aka haife shi, da kuma irin yadda Allah yake kulawa, yake ba da taimako ga masu da'awa tun suna ƙanana. Allah yakan taimake su, kuma idan sun rayuwa Allah yana taimakon su. Wannan aya ce da take nuna cewa duk wanda ya kama hanyar Allah ya riƙe, zai yi kira zuwa ga hanyar Allah, in dai da gaske yake bai sa son zuciya ba, to.
To akwai kulawar Allah a tattare da shi. Tafi ka ci gaba da aiki, ka jira taimakon Allah, kar ka ji tsoro, kar ka yi baƙin ciki. Fasda bima tu'mar, je ka ka fito fili, ka yi bayanin abin da aka umarce ka da shi na wa'azi da gargaɗi da gaya wa mutane gaskiya. Mai gaskiya baya wulakanta kuma baya tozarta. Sannan yanzu alarama zai karanta mana wani ɓangare na rayuwar Annabi Musa alayhi salatu wassalam bayan ya girma ya yi ƙwari, tunda shi ƙur'ani summary yake bayarwa. Yanzu kawai ka yadda an shayar da shi a gurin mahaifiyarsa, ta shayar da shi, tab, ya samu kula malam na gaske, ta shayar da shi, ta kula da shi har ya girma, yanzu ya kai wani matsayi, to za a fara fafatawa. Bari ka ji abin da ya faru malam alarma, bismillah.
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Haka.
وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها.
Haka.
فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه. فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Yanzu za mu fara kisar Annabi Musa lokacin ya girma ya fara shiga gwagwarmaya. Ku ji abin da ya faru. Annabi Musa ya tashi a cikin mutane masu wahalar sha'ani ƙwarai da gaske, Banu Isra'il masu taurin kai, waɗanda suke bi shi ɗin ma suka yi imani da shi, ya aka ƙare, ballantana wanda ba su yarda da shi ba. Allah ya ce walamma balaga ashuddahu wastawa, yayin da ya kai ƙarfinsa ya daidaita. Wannan ana mana bayanin wani ɓangare na ni'imar Allah da ya yi wa Annabi Musa. Ya Allah, kai mana ni'ima da yawa, Allah ka ba mu ni'ima da yawa ta inda ba ma tsammani. Ya Rabbana, ya Ubangijinmu, ya mahaliccinmu, Allah ka taimake mu ya Allah. Wannan lamma ɗin zarf ne bi ma'ana hina, lokacin da. Al'ashud ana nufin ƙuwwatul insani, ƙarfin mutum. Yayin da lokacin da Annabi Musa ya kai ƙarfinsa, ya ɗaukaka, ya samu ƙwarin ƙashi. Wastawa daga al'istiwa'u ne, daidaito. A nan abin da ake nufi aliktimalu, kamala wa bulughi alghayati wan nihaya, kaiwa matuƙa. Abin da ake nufi lokacin da ya kai cikar ƙarfinsa da fawarsa, wastawa da kammalar hankalinsa. To wannan wani shekaru ne aka ce? Shekaru 30 zuwa 40. Shine walamma balaga ashuddahu wastawa. Atainahu hukman, da falalanmu da ikonmu muka bashi hukman, wato ana nufin hikma, muka bashi hikima. In baka san me hikima ba, shine al-isabatu fil qawli wal fi'li, dacewa a magana, dacewa a aiki. Duk abin da ya faɗa na magana sai yayi daidai, duk abin da ya aikata sai yayi daidai. Shine atainahu hukman, ai muka bashi hikima, muka bashi tawfiki da dacewa. Duka wannan malam a dunkule abin da ake nufi muka bashi annabta. Shi annabi duk abin da ya faɗa daidai yake faɗa. Shi annabi duk abin da ya aikata daidai yake aikatawa. Kuma hankalinsa ya gama cika, kuma yana kan ganiyar fawarsa da ƙarfinsa. Daka walamma balaga ashuddahu Atainahu hukman wa ilma, muka bashi annabta, muka bashi ilimi. Abinda ake nufi da ilimi a wannan ayar shine alfiqhu fi dini, gane addini, fahimtar addini, gane al'amura, duk matsalolin da za a kawo masa sai Allah ya bashi idraki qawiyyi li shu'unil hayati, ganewa mai ƙarfi na sha'anin rayuwar 'yan adam. Duk fatawar da za a yi masa daga Allah sai Allah ya dinga sanar da shi. Wa kadhalika najzil musinin, kamar haka ne muke sakayya ga ainihin masu kyautatawa, wato sakayyar da ba ma saɓani a ciki. Wannan aljaza'ul hasan wal ata'ul karim, kyakkyawan sakayya da kyauta mai girma wanda Allah ya girmama Annabi Musa da mahaifiyarsa, to ba shi kadai ba, wa kadhalika najzil musinin, kamar haka muke kyautatawa duk wani wato mai kyautatawa. Alladhina yuhsinuna ada'a ma kallafahumullah, mutanen da suke kyautata abin da Allah ya kallafa musu, suna yin sa a daidai, suna yin sallah daidai, wa kadhalika najzil muhsinin, suna yin azumi daidai, wa kadhalika najzil muhsinin, suna yin sadaka daidai, wa kadhalika najzil muhsinin, suna taimakon mutane, wa kadhalika najzil muhsinin, suna tsaye akan aqida da tauhidi, wa kadhalika najzil muhsinin, suna cikin muhsinina. Haka za mu yi musu sakayya kamar yadda muka yi wa annabawa da manzanni, su ma sai mun sakanka musu. Shi yasa malam duk mutumin kirki ya daɗa kwantar da hankalinsa, insha Allahu Allah zai kula da shi. Wallahi wannan babu saɓani a cikin malam, ko shakka karkaje, in dai ka riƙe Allah, ina tabbatar maka da taimakon Allah, Allah bai zai tozarta ka ba. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, ba ma tozartar da ladan wanda ya kyautata aiki. Ku kyautata, Allah ya kyautata annan Musa sakayya, kuma ya bashi da yawa daga cikin ayoyi da mu'jizozi kamar yadda za mu karanta. To sannan yanzu kuma Allah zai karanto mana yadda ayar take mana hikaya dangane da wasu abubuwa wanda Annabi Musa ya gamu da su na jarrabawa. Wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha. Al-madina ana nufin Annabi Musa ya shiga gari lokacin da mutanen garin suke cikin gafala, ala hini ghaflatin min ahliha. Madina ana nufin Misra, ai an san Misra, Misra, Cairo, Egypt, Alkahira da kewayenta, to nan ne Madina anan. Wasu suka ce a'a, dahiya ne min dawahiha, kamar wasu sasanninta da ɓangarorinta, kamar su irin Ainu Shams da sauran wurare. Alahi ne ghaflatin min ahliha, wannan hal ne min alfa'il. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ai wannan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shiga suna gafale, a ɓoye ya shiga, ba su sani ba, ba san Annabi Musa ya shigo ba. Ha, malamai suka ce me yasa Annabi Musa da ya zo shiga ya shiga a ɓoye, ala hini ghaflatin? Malam, abin da ake nufin ala hini ghaflatin, in ba gane ba, kamar lokacin da karab kana ka gafala baka sani ba, ɓarawo ya shigo ma gida, wani ya shigo maka wuri baka sani ba, shine ala hini ghafla. Ni ya shigo mun ban san ya shigo ba, ba aune. To kaga a ɓoye ya shigo ai, dan da ya shigo a bayyane ba za ka zama fi ghaflatin ba, za ka zama kana farke ne. To wai me yasa Annabi Musa a ba ni sunan shi ya shiga a ɓoye, bai shiga a fili mutanen Misra suna ganin shi ba? Abin da ya faru shine labari ya bayyana ga Fir'auna cewa wannan mutumin yana jayayya da shi, kuma Misran nan garin Fir'auna ne. Duk sarkin da zaka shiga garinsa ya san cewa kai abokin jayayyarsa ne, makiyinsa ne, zai ƙyale ka? Ba zai ƙyale ba, tunda haka ake har yau har gobe. Duk mai da'awan da yake faɗa da wani mai mulki, In ka ga ya ƙyale shi, to ba yadda zai yi da shi ne, ko yana duba wani abu ne. Amma tabbas idan ya ga dama sai ya tozartar da shi, ko kuma sai ya wulakantar da shi, shi a fahimtarsa shi, ko ya sa a kashe shi, ko ya sa a ɗaure shi, ko ya sa haka dai. Ɗabi'a irin ta azzaluman masu mulki haka suke. Da haka ashe ba laifi ba ne mai da'awa, ba laifi ba ne mai karantarwa, yayin da ya san yana da ɗan cece kuce da wani shugaba cikin shugabanni, in zai yi wani abu ya ɓuya, ya ɓoye ya yi. Ba tsoro ba ne, ba kuma burgewa ba ne ka fito wai mai mulki yana kan mulkinsa ka fito ƙarara ka ce za ka yaƙe shi ko za ka yi faɗa da shi. Ai ya fi ka ƙarfi, ya fi ka ƙarfi. Yanzu ƙarewa Annabi Musa, ai kaga annabi ne, ai Allah ne ya turo shi, amma ka duba hikimar da ya yi, wanda wannan yana nuna masu da'awa ya kamata zama suna da hikima a cikin wa'azzukansu da karatukansu. Kada mu bari mabiya ko jahilai ko waɗanda ma ba a san su ba suna zuga mu mu je mu yi abin da za a yi asarar mu gaba ɗaya, ko a yi asarar ilimin mu gaba ɗaya, ko kuma a zo a ɓoye mutum, iyalinsa ba su amfana da shi ba, ballantana almajiransa, ko ɗan wa'azin da yake yi ma a daina jinsa. Da haka in akwai wata hanya da mutum zai iya bi ya yi hikima, ya yi dabara a lokacin da zai isar da saƙon Allah ya kuɓuta, to ya yi hikima, ya yi dabarar ya isar da saƙon Allah a ɓoye da hikima da dabara, kana sara kana noƙewa, shi ya fi alheri akan mutum ya fito fili ya zo ya yi abin da yake za a ce da shi rashin hankali ne, daga baya kuma a zo a yi asarar da'awar, ko da'awar ta yi asararsa, ko al'ummar ta yi asararsa. Ina so ku gane wannan, ‘yan uwa. Akwai lokacin da ana nuna jarinta a fito fili a yi kaza, akwai lokacin da kuma ana yin hikima, ana dabara. Wa dakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha. Da Annabi Musa ya zo shiga garin Misra, sai ya shiga a ɓoye, mustakhfiyan, yana ɓoye kanshi. Malamai suka ce saboda ai a lokacin ya bayyana yana fafatawa da Fir'auna da mutanensa, kuma ya tabbatar Fir'auna baya son sa, kuma ya tabbatar dukkan fadawan Fir'auna da mutanen Fir'auna ba sa son sa. Malamai suka ce yana jin tsoronsu da makircinsu a wannan lokacin, sannan kuma su ma suna jin tsoron makircin Annabi Musa, suna ganin zai iya raba Fir'auna da mulkinsa. Shine fakhtafa wa ghab, ya ɓuya. Fadakhalaha, sai shiga garin Misra mutanakkiran, yana mai canja kama. Imam al-Alusi a cikin tafsirinsa yayi bayani dalla-dalla irin yanayin da Annabi Musa ya shiga garin Misra. Yanzu sai wani ya zo ya ce tsoro yake ji, matsoraci ne. Wannan hikima ne da uslubin da'awa. Ina daɗa maimaita wannan ga mabiya, ‘yan uwa. Ilimi yana da faɗi, malami yana karatu, yana bincike, yana duba ɓangarori da yawa. Na sha faɗa, ina maimaita, sau da yawa wasu abubuwa suna faruwa a ƙasa waɗanda suke manyan abubuwa ne, amma za ku ga malamai sun yi shiru, ba su yi magana ba. Ba kowane abu ne idan an yi ba ake yin magana. ‘Yan uwa, ku rinka yau malaman ku adalci, ku rinka kyautata musu zato. In kun ga sun yi shiru, sun kame bakinsu, suna tattaunawa da wanda ku ba kwa tattauna da su, kuma suna magana da waɗanda ku ba kwa magana da su, kuma suna hango abin da ku ba kwa hangowa. Malaman nan suna zama su yi mitin fa a tsakaninsu su ce ga abin da za a yi. Malamai nan fa suna zama su yi mitin su ce duk kowa ya kuɗu ba akan kaza. Akwai lokacin da duk mabiya ko ba ku sani ba, akwai lokacin da za a haɗu a yi mitin a ce to wannan kes ɗin da ya faru gabaki ɗayan mu kan wanda ya magana malam wani shi zai yi. Amma duk ba ku sani ba, sai ku je sai ku ta zagin sauran malamai, ku ce duk matsorata ne, malam wani ne jarumi. Alhali watakila lokacin da aka ce shi ɗin ma yayi, sai da ya ɗan ji tiras, aka ce ka je ka yi, aka ce ya je yayi, amma daga baya za a mara masa baya. Wallahi ana wannan ba ɗaya ba, ba biyu ba. Kuma sau da yawa akan yi wa da'awa rashin kirki ko rashin mutunci, ko wani mai mulki yayi ko wani abu sauransu. Za ku ga malamai sun yi shiru, ba su yi magana ba. Haka suka yanke shawara saboda sun duba maslaha. To amma mabiya ba sa ganewa. Incidences da yawa, abubuwa sun yi ta faruwa da yawa, sai ka ji ana ta zagin malamai.
Wai har wani ɗan siyasa wai ya fito kafar yaɗa labarai wai yana zagin malamai, ba sa tsoron Allah, yanzu gashi an yi kaza ba su yi magana ba, yanzu kaza kaza a lokacin kaza suka yi ta magana, yanzu sun yi shiru ba su yi kaza ba, wallahi kuɗi aka ba su, an saye su, an saye imanin su, ba malaman Allah yanzu an lalace kaza. Banzan bazara, karan kaɗa miya, shirme, mara hankali, sha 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 su su su, wanda bai ma san me yake ba. Wannan ɗan siyasan fa da ya fito yake zagin malamai ba su yi magana akan kaza ba, shine kuma a lokaci kaza da kaza da malaman suka yi magana akan kaza da kaza, kuma shine ya fito gaba kuma ya zage su, kuna sa baki akan siyasa, siyasa ba harkar ku bace, mu wallahi tallahi duk wanda ya magana akan mu za mu ci mutuncinsa, za mu yi kaza kaza da sauransu. Ka duba rashin hankali, ka duba dabbanci da wauta. Malami mai da'awa wayayye wanda ya san me yake baya jiran jahilai su ne suke tuka sitiyarinsa. In ku wawaye ne ka baka da hankali, to malami yana karanta Qur'ani yana da hankali yayi. Kuma ina shaida muku, ina gaya muku, haka za a yi ta tafiya. Akwai wani abun za ku ga an yi magana ku ji daɗi, alhamdulillah, wani abun kuma za ku ga ba za a yi magana ba. Saboda me? Rashin magana shi ya fi alkhairi. Akwai abin da in an zo malaman ba su yi magana ba, ku da kanku za ku zo ku yi magana. In kuka ji jiki da kanku za ku zo ku yi magana, ku nemo wa kanku yanci. To kaga kun kuma kun yi magana ai. Ina fata ana fahimta. Da haka dan Allah, Ahlus sunna da kuke sauraron ilimi, kuna sauraron karatu, ku zama masu basira, masu hankali, kuma ku kyautata wa malaman ku zato. Ina gaya muku, ba mu da abin da ya fi mana malamanmu a rayuwarmu ta da a wannan. Muna ganin girmansu, muna ganin kimarsu, muna ƙaunarsu, muna musu addu'a. Wallahi ba yadda za mu yi mu bar malamanmu ya je faɗa cikin wani yanayi marar daɗi, ko ya cutu, ko a cutar da shi, ko a cutar da iyalinsa, ko a cutar da da'awa. Akwai yanzu maganar da za ka zo ka yi, ba kai kaɗai za ta cuta ba, da'awar ma sai ta cuti da'awar. Ka ɓallo wa mutane ruwan da ba za a iya tare ruwan ba saboda surutunka da maganarka. Amma idan ka yi shiru, ka ba wa lokaci, ka ba wa Allah ikonsa, ka yi amfani da basira da hikimarka, sai ka ga taimakon Allah ya zo. Daman addinin Allah ya yi alkawari zai taimake shi, amma an ce maka dole sai a hannunka. Cin nasara Allah yana da alkawarinsa, sai ya ba wa addininsa nasara, amma an ce dole sai a bakin malam wane? Dan ana abubuwa na barna a yanzu a lokaci na, dole ni yanzu ni ne na isa na gyara wannan abun sai ni? In ban iya gyarawa ba, wataƙila ɗana ko ƙanina ko almajirina ko ɗalibina bayan na mutu ina kabari shi zai gyara abun. Da haka wannan yana cikin fiqhu dawa, wayewa, basira a wajen da'awa. Duk wanda ya ɗauki Qur'ani yana karanta, wallahi malam aljanna yake nema. Duk malamin da ya fito yake koyar da mutane daidai gwargwado, muna kyauta masa zaton aljanna yake nema. Da haka ba zai zo ya zauna jahilai suna sarrafa shi ba, yan titi kawai su zo sarrafa shi, ko wani mahaukaci ya zo gidan rediyo ya surutu, ya ta rashin hankali, shikenan wani ya zo ya magana. Ka je ka yi haukan da za ka yi, daman abin da ka iya kenan. Kun fahimci karatun ko in daɗa muku bayani? An gane ko? Yawwa. To Annabi Musa ya zo shiga garin Misra, sai ya ɓuya, sai ya canja kama ya shiga, saboda yana rikici da Fir'auna a lokacin. Kuma ya yadda Fir'auna mai mulki ne, kuma ya yadda Fir'auna ya isa, kuma ya yadda Fir'auna zai iya cutar da shi, kuma ba a son sa a garin Misra. Amma Allah ya umarce shi ya shiga, kuma ya shiga. Amma ba hikima ba ne ya fito ya bayyana ni ne Annabi Musa, ni daga wajen Allah nake, zan shiga ko me ma zai faru ya faru. A'a. Wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha. A ɓoye ya shiga. To da ya shiga kuma ya tarar da wani abin da ake ba daidai ba, ya ɗau hukunci. Da ya bayyana ya yi gayya, ya yi kaza, ya yi kaza, ba mamaki su tsare shi a bakin titi, a bakin gari, su kammala da shi, ko su yi masa wani abu, ko su cutar da shi, ko su hana shi ya shiga ya yaɗa da abin da zai yaɗa. Ko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da zai fita hijira daga Makka zuwa Madina, ku je ku karanta hijira, a yaya fita? Da takwabi da makami ya fita, ci gani nan na fito zan yi kaza, a ɓoye ya fita. To tsoro ne? Ba tsoro ba ne, hikima ne, ilimi ne, wayewa ne. Ba ka zuwa ka fito nan da nan ga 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 ka zo ka yi rashin hankali, ba a yi.
Ana hikimomi, ana dabaru, ka harba sai ka sunkuya, ka ɗan jira, ka sara sai ka naɗe, ka ɗan buge su, in suka yi ha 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 sai ka yi shiru, sai sun yi sanyi sai ka daɗa rabka. Haka ake yi, haka ake yi, haka ake yi. Mai hankali ya gane, mara hankali kuma yana nan ya buɗe baki yana ha, yana jira. Na gama bayani na. Wata rana daga cikin ranaku, Adamu Musa ya kai ƙarfinsa da fawarsa har ya fito, ya shiga garin Misra, garin Fir'auna, garin mutanen Fir'auna, kuma ya sani baya shiri da Fir'auna, amma sai ya shiga a ɓoye. A lokacin mutanen Misra sun gafala, ba san me yake faruwa ba, suna ta harkokinsu a cikin gidajensu. Kai, malaman tafsiri ma suka ce sai da ya zaɓi lokacin da suke ƙailula, sun kwanta suna bacci, pop, ya tsallaka bodar ya shiga. Yana shiga, fawajada fiha rajulaini yaktatilani, sai ya tarar da wasu mutane guda biyu a garin Misra, yaktatilani ay yatakhasamani, suna musu da jayayya, wa yatanaza'ani, a cikin wani al'amari nasu musu, wannan yana zagin wannan, wannan yana ƙoƙarin dukan wannan, wannan yana ƙoƙarin zaluntan wannan. Hada min shi'atihi, ɗaya daga cikin mazajen yana cikin ɗa'ifa da ƙabilar da take bin Annabi Musa, mabiyan Annabi Musa ne, yana cikin Bani Isra'ila kenan. Wa hadha min aduwwi, ɗayan kuma na biyun yana cikin maƙiya Annabi Musa, su ne Ƙibɗawa. A lokacin ƙabilar Ƙibɗawa su suka fi kowa faɗa da Annabi Musa, wanda suke ɗanɗana wa Banu Isra'ila su al'azab, wanda suke tare da Annabi Musa Banu Isra'ila, wanda suke gaba da Annabi Musa Ƙibɗawa. Da Allah ya ce yasumunakum su al'azabi, suna ɗanɗana muku muguwar azaba. Ƙibɗawa ne suke ɗanɗana muguwar azaba ga Banu Isra'ila. Da haka da Baƙibɗe da ɗan Bani Isra'ila ake faɗa. Baƙibɗe maƙiyin Annabi Musa, ɗan Banu Isra'ila kuma mabiyin Annabi Musa. Fastaghasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi, wanda yake ɓangaren sa Shi'a, mabiyin Annabi Musa, ɗan ƙabilar da yake tare da Annabi Musa, jama'a da suka yi imani da Annabi Musa tare da shi, sai ya nemi taimakonsa. Ya ce, Musa taimakanni, Musa agaza mini, Musa ga wannan yana so zai zalunce ni. Alal ladhi min aduwi, ka taimake ni akan wannan maƙiyin. A'a, mutumin da ya ga Annabi Musa ya ga shikenan, barin ya Annabi Musa magana, na tabbatar ba zai bari ai zalunci ba sai ya taimake ni. Baƙibɗan nan yana neman ya azabtar da shi. Malaman tafsiri suka yi bayani cewa wai me yasa mutanen nan ne guda biyu? Shi mutumin Annabi Musa, hada min shi'atihi din da Allah ya ce, ya je ya yiwo itace, ya saro itace zai kai gida da a ci abinci, sai ya haɗu da Baƙibɗe a hanya, shi kuma maƙiyi ne ga Annabi Musa, kuma ya gane wannan mutumin yana cikin masoya Annabi Musa, sai ya tsaye da shi zai zalunce shi. Kai ka san idan mutum ya gane ko aƙida ku ba ɗaya ba, ko addinin ku ba ɗaya ba, ko wani abu, musamman in ya ga gurin da baka da gata, sai nemi ya latsa ka. Kai jimana, in ka ce sai fara dukan kirjinka, jimana ana ma magana kana banza wa mutane, sai ka ce me na maka? Kai magana banza za ka ga mu, sai zabge ka da mari. Kaga haka kawai fa kana tafiya ce kai jimana, ka juyo baka ce mai komai, kawai sai ban ka je ka kai ana ma magana kana jin mutane, to tsokala yake nema. To kai kuma ranka zai ɓaci, ka ce ya zaka min kaza. Ka kula fa, in mutum ya rena ka, in mutum yana nufin ka da sharri, haka yake maka tsokala. Kawai ya tsare mutumin nan da ɗan itacensa, jimana, ya tsaya.
Ya aka yi? Kawai sai ce itacen naka an ƙwace shi. Da Allah ka ji tsokana. Sauke itacen naka, sauke shi. Ya ce ya za ka karɓa min itace na? Ya ce ka kawo. Saboda an yana gadara, shi yana cikin mutanen Fir'auna, masoya Fir'auna, shi kuma wannan masoyin Annabi Musa ne. Bari ya nuna masa cewa ai ba su da gata a garin Misra. To bayan ya karɓe, mutum Annabi Musa din sai ya ce to shikenan. To kuma sai da ya zo zai tafi, sai ya riƙe shi ya ce zo ka ɗauka kai min gida. A mutum ya ƙwace maka kayarka, ya sace maka mota, ya ce kuma ka tuka ka kai masa gida. Ya ƙwace maka jakinka, ya ce ya ɗaura maka shi, ya ce kuma ka kai mai gida. Ya ɗebe maka kayanka kuma ya ce ya loda ma, sai ka kai masa a ƙofar gidansa kuma ka tafi. Sai shi mutum Annabi Musa ya ce to nan kuma ba za ta sabo bindiga a ruwa, ka ƙwace min kayana kuma ka ɗora min in kai maka gida. To suna cikin tsakiyar jayayyan, sai kwatsam sai ga Annabi Musa. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi. Yace ya kai Musa ka taimaka min. Annabi Musa ya nemi labari, ya bi ba'asi, kaji kaji abin da ya faru, ya ƙwace min kayana kuma ya ce sai na kai masa. Sai Annabi Musa ya ce kai kuma ya za ka kai mai haka? Kawai sai yayi wa Annabi Musa rashin kunya, shi baki bidan. Kawai sai Annabi Musa ma sai daga kai, sai zai gaya wa Annabi Musa magana. Annabi Musa ya ce kai gab, ya gwasa masa rankwaci. Shine fa wakazahu Musa, alwakazu rankwashi lafiyayye gid. Kai ka san rankwashi ko? Da ana rankwashi, yanzu ba a rankwashi ko? Haka in ka kafe wannan hannun ka samu yaro tsagera kai gag, to in ya zauna haka sai ya minti 10 tukunna bai farfado ba. Kai da wani arama ko wani abokin wato ko in ce mai cin zalimin muna yara yaran ƙwace mu wallahi. In ka haɗu da shi, kai baka da kunya ko? Kyaf, sai ka sa maka rankwashi, ka gudu kana kuka kana sosa kanka. Gobe ka gan shi guduwa kake yi. Ka ai yanzu ba yan cin zali ai, a da sauƙi yanzu ai. Ko a makaranta ko aji in malami bai zo ba, ya riƙe bulala ya ce shine malami. Kana kallon sa kallon banza, ce kai ni za ka rena hankali? Zau sai zabga ma, wallahi ba da kai nake ba, wallahi ba da kai nake ba. Yan cin zali kenan. Haka ne ko mutumi na? Akwai su ko? To shi ma zuwa ya ci zalin wannan mutumin Annabi Musa. Annabi Musa ya ga zai masa rashin hankali. Fa wakazahu Musa, ya gasa masa alwakazu. Alwakazu ad-darbu bi jami'il kaffi. Wasu malamai suka ce tafin hannun ya buɗe zabga masa mari fa ya haska shi. Wasu kuma suka ce kaffin ya nade, hannun ya nade, shine rankwashi kenan. Yana iya ɗaukan ma'anar rankwashi, yana iya ɗaukan ma'anar a ba da biyar. Ina fata ana fahimta. Ko fa ko gat, rankwashi kenan. Almuhim dai kun gane dai, ya dake shi ta hanyar rankwashi. Imam al-Qurtubi da ya zo fassara ayar a cikin tafsirinsa ya ce alwakazu wal lakzu wal lahzu bi ma'ana wahid. A larabci akan ce alwakazu, akan ce allahzu, akan ce kuma allakzu. Yace duk abu ɗaya ne. Shine wa huwa darbu bi jami'il kaffi, mutum ya dake ka da dukkan tafin hannunsa gaba ɗaya. Musa da aka nemi taimakonsa ya ce to ni ko zan taimaka maka ƙwarai da gaske. Shikenan ya yi wannan abun ne don ya ladabtar da shi, don dukan da ya masa ai ba dukan mutuwa ba ne. Don kama mutum ka yi mai dukan mutuwa ne, ko karan kwashi mutum dukan mutuwa ne? Wallahi malam yana zabgawa wannan baƙi ɗan rankwashi kawai sai ya ce na tafi. Yana zuba masa rankwashi kawai sai ya mutu. Kaf. Faqada alai faqatalahu. Faqada alai ana nufin me? Faqatalahu. Fawakazahu Musa faqada alaihi, ay fawakazahu Musa faqatalahu. Yau malam rankwashin annabi wasa ne? Shi fa annabi fa ƙarfinsa na daban ne. Duk inda kaga annabi ba irin mutum, ƙarfinsa ba na mutum ɗaya ba ne. Lafiyarsa haka, rashin lafiyarsa ba na mutum ɗaya ba ne. Power da yake da shi.
Ta Ƙala Rawi ya ce ko annabi, ko annabi ƙarfin mutum 70 yake da shi, in ji Ƙala Rawi, Allah ji kansa rahama. Yana exaggeration, wato girmama abu. Amma Annabi Musa ya rankwace shi ne ba da niyyar ya kisa ba, dan annabi baya kisan kai, kuma laifin da yi bai kai a kashe shi ba. Kawai ya yi ƙoƙarin daf'ahu ne wa man'ahu, ya ture shi ya hana shi zalunci saboda kada ya cuci wannan Bani Isra'ila. Amma kuma kawai sai ya faɗi sai ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamai suke nuna cewa lalle Annabi Musa akwai ƙarfi, da ya gamu da Fir'auna ma ya zabga masa rankwashin nan, mu ai da mun huta wallahi. To Allah ya kaddara dai bai zai Fir'auna bai zai tabu ba, Allah ne zai yi maganin sa. A'a, Annabi Musa da ya ga halin da wannan Baƙibɗe ya fada, kawai sai ya ga ya zama gawa. Kai, kawai sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai yayi nadama, ya ce hadha min amali shaitan, wannan abin da na yi kai ina cikin aikin shaitan. Qatlul qibti ɗin nan, wannan yana cikin aikin shaitan da waswasin shaitan. Kuma lalle shaitan ya zayyana mini na aikata abin da ba daidai ba ne ba. Malam, ka duba, annabin Allah ya yi ƙoƙarin tarbiyyantar da wani, ta hanyar tarbiyyantar da shi ya ɗauki ransa ya kashe, yadda yana dama. Ina ga wanda suke ɗaukan makami haka kawai suke kashe mutane? Ina wanda sana'arsa kisan kai? Ina wanda kawai musu suke da abokinsa ya kashe shi? Ina wanda yake ce abokinsa za ka gani? Ina wanda suke haura gidajen mutane su kashe mutum? Ina wanda za ta ɗauki makami ta kashe ɗan adam mai rai? Haba, haba, ke ƙasar zuciyar ta yawa, musamman mace ta ɗauki makami ta kashe mutum musulmi. Man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha. Qur'ani ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, hukuncinsa ɗan wutar jahannama ne har abada, bai zai fita ba. Wa ghadiba Allahu alai, Allah yana fushi da mai kisan kai. Wa la'anahu, Allah ya tsine wa mai kisan kai. Allah ya tanadan masa da azaba mai girman gaske mai kisan kai. Macen da ɓera a ɗakin ta ba ta iya kashewa, ɓera, in ɓera zo ta gudu, kyankyaso ba ta iya kashewa. Amma saboda tsabar kallon fim da bincike-binciken wayoyi na iska da duba tarihin Turawa da rashin addini, ta ɗauki makami, tunda ai ana nuna mata a fim, ga wance ta ɗauki makami, ga wuƙa ta caka a ƙirjin wane, ga alamar jini nan. Tun ana ƙyamar abin, ana ƙi, ana ƙi, ana ƙi, har an saba da ganinsa. Da haka ba wani abu ba ne don ta ɗauki makami ta gwada wannan abu. Shine ɗaya daga cikin illar yaɗa fima-fimai na banza a cikin al'umma da amfani da uslubi da makami wai da sunan wai ana wasan kwaikwayo, haɗari ne. To ka gani, in Annabi Musa ya rankwashi wani yayi nadama, to ina ga wanda zai ɗauki makami ya kashe wani? Ai ya shiga uku. Ita kanta al'ummar da ake kisan kai a cikinta ta shiga uku. Shi kansa mai mulkin da a mulkinsa aka yi wannan kisan kan ya shiga uku. Duk wanda yake da iko da mulki da sarauta a lokacinsa aka yi wannan abun kuma bai ɗau mataki ba, wallahi ba kwa mai na ba shi rantsuwa, ya shiga uku. Saƙon Allah ne ya ishe gare ku, kuna bari ana kashe mutane, ba kwa ɗaukan mataki, ya zama abin hirar 'yan jarida. Wance ta kashewa ne ya zama hira, wance ma bayan wata kaza ta kashewa ne, haka ake ta mana a ƙasar nan. Ku lura, abin kamar yadda ka san remote control ne aka tsara shi. In wacce ta kashe wani an yi shiru, bayan wata uku huɗu sai ka ji kuma ta daɗa kashe wani. Kuma duk mata ke yi. Har wani mara tsoron Allah ya zo ya fito ya kare wannan abin.
Duk wanda ya kare an zubar da jinin wani saboda shi lauya ne, ya yi amfani da court ɗinsa ya kare barna, fasadi, ya shiga cikin wa yas'auna fil ardi fasada, suna yaɗa barna a bayan ƙasa. Kuma duk mai yaɗa barna a bayan ƙasa baya gama da duniya, kuma baya albarka, kuma Allah baya taimakon shi. Da haka in wani ya yi kisan kai, duk wani lauyan da ya san musulmi ne mai sallah, ya ce a'a, bana shiga harkar kisan kai, ba zan kare ka akan ka kashe wani ba. Gwamnati ta yi ma hukuncin da ya dace. Amma saboda kana son kuɗi, saboda kana neman suna, za ka iya fitowa ka kare wani da ya mujirmanci, wani ya kashe wani, ka ce kai kuma ka tsaya ka ce a ce ya ce ƙarya ne bai yi ba, turanci ne za a yi. Daman sharrin hukunci da dokar da ba ta Allah ba kenan. Allah kai mana afuwa, Allah ka tsare rayukanmu, Allah ka sa aljanna makomar mu. A nan za mu tsaya saboda yanayi na lokaci. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure muna neman Allah ya mana afuwa. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.